Girma shugaban ƙasar gobe, Dr. Injiniya Saba, domin sani na babu wata gwamnati a jihar Kano da ta raya addinin Musulunci daga 1990 zuwa yau saboda gwamnatin Kwankwasiya. Kafin ce komai, zan fara addu'a ga majiyayin Kano wanda shi ya haifa mana wannan alkhairi. Allah ya kansa, Allah ya gyara rayuwarsa. Tunanin da muka yi, dalilin taho wannan tafiya ta Kwankwasiya mai albarka, kyakkyawar aƙida ta injiniya jagora shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mutumin da yake son gaskiya da ci gaba da san na ƙasa da ɗaukaka shi. Kuma kowa ya sani ba a wannan taron ba, a duk duniya ɗan talaka ma ya zama wani abu. Allah ya saka ma da alkhairi. A waɗanda suka tafi suka bar Kwankwaso da na shi na da dama ma tana damun su. Wai ba kula wata wanda ya ce wani shekara 23 wata ba, wallahi ba wata wata suke. Wanda yake son fara rasa kima su taho wannan tafiya tilas dole ita za ta nasara insha Allah. A madadin jam'iyyar PRP wannan da mun taho, ciyamomi guda 31 suka guda huɗu ba su taho ba saboda yanayi. Mun kawo kanmu gare ka, mun bar jam'iyyar ba da yaƙi ba da tashin hankali ba, saboda mun ɗaure kanmu da jijiyar da su, amma ba za ta je ko'ina ba. Yau mun taho kyakkyawar tafiya wacce take ta adalci, ta karamci, ta girma, wanda duk wanda ya wannan tafiya ya san tafiya ce wacce ba ta mutuwa. Allah ya saka wa injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba za mu daina godiya ga ɗan majalisar Minjibir bisa kyakkyawan maraba da lale da yake yi kowa da kowa a kan wannan tafiya. Allah ya saka wa da alheri. Ka shiga masoyin jihar Kano, ka shiga masoyin Kanawa, ka shiga masoyin Kwankwasiya, ka shiga masoyin mai girma gwamnan jihar Kano. Allah ya saka da alheri. Idan ka zo ka yi sallah, ka kora sallah. Yau ga mu gaban jagora injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso, mun kawo kanmu kuma muna so a gare ku ranka ya daɗe a matsayin 'yan Kwankwasiya NNPP. NNPP! Najeriya! Najeriya! Kano! Kano! Jagora mai nagarta. Allah ya saka baka.
Mai magana na gaba, Damina Halliru, chairman na PRP na ƙaramar hukumar Tarauni.
Assalamu alaikum. Ina fata yadda kowa ya zo nan gurin lafiya lafiya, Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Wannan jagora namu a Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma shugaban ƙasar Najeriya idan Allah ya so ya ni da ina nuna cewa ba su a lokacin gama shugaban majalisar da ɗan majalisar mutum, Allah ya saka masa da alheri. Saboda shi ya yi ƙoƙarin ya dawo da mu 'yan jam'iyya cikin wannan jam'iyya. Ni ina tare da lokacin gama. Saboda haka, salamu alaikum. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya mai da makiyanka baya. Domin darajar da Allah ya yi wannan Qur'ani. Salamu alaikum.
Mai magana na gaba, Haddadu Umar, chairman na PRP na ƙaramar hukumar Kura.
Assalamu alaikum. A farko dai ya zama wajibi mu ƙara gode wa Allah da ya ba mu aron rai da rana muka zo ga shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, mu gaishe shi, mu dangwarar da shahadar jam'iyyar mu ta PRP a gabansa, a gaban wakilai. Ni sunana Honorable Abdulrahman Abdulsalam, shugaban jam'iyyar PRP na ƙaramar hukumar Kura. A Kwankwasiya kowa ya san a ciki yake, domin aikin ta aikin alheri. So akwai abokina Tasu, kullum muka je taro a PRP sai ya duka gaigaya mana cewa ya za a ya za a. Na ce to ai kullum muka yi sallah addu'a muke yi, Allah ka raba mu da aikin da na sani. Wancan aiki da muka yi, astaghfirullah azim, mai girma jagora, mun taho Kwanmu da kwarkwatanmu mun danka amana a jama'iyyar NNPP. Dama a cikin ta kowa yake, sai dai ka ɓoye adawa ka ta wani abu daban. Daga yau muna godewa Allah, muna godewa ɗan majalisa mai wakiltar Minjibir, domin duk wannan tiri-tiri da yi tsakani da Allah ta ƙarƙashin sa ce. Kwankwasiya! Kwankwasiya! Na gode jama'a, salamu alaikum.
Ana kiran ka ba ka ɗauka kuma muna wani proposal daga Dauro Faisal na ake wanda aka yi sabon da wanda aka yi tsohon yanzu da sabon da tsohon yanzu.
Chairman
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwankwasiya amana. Ubangiji Allah ya sa mu riƙe amanan nan. Jagora na Kwankwasiya na duk duniya, mu ne maka fatan alheri. Dama mun wannan tafiya tafiyar mu ce. Tun BBM ni ne PRO na Lisawa. Muna zaune a ƙofar gidan Shehu Zabi, jagora yake zuwa a kai dare a yi menene. To tun a lokacin muke da wannan aƙidar. Bayan abubuwa suka sa 1999 muka tafi waccan jam'iyyar, aka zo da aka yi abubuwa. Kuma abin da ya sa dama muka tafi, saboda ita wannan jam'iyyar muna ganin aƙidar ta aƙidar jagora ce. Kuma ba za mu manta ba, jagora, Ubangiji Allah ya saka maka da alheri. Allah ya cika maka burinka, abin da kake nema Allah ya baka. Allah ya taimaki Abba Kabiru Yusuf. Kwankwasiya! Najeriya! Kano!
Ana ganin
Mai jawabi na ƙarshe, Sani Sani Limanci, chairman na ƙaramar hukumar da Sani Sani.
أعوذ بالله من السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Masu girma jagororin jam'iyyar NNPP kuma Kwankwasiya, mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, Dakta Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, masu girma SA SA da suke a wannan waje, mai girma memba na Minjibir AA Minjibir, Allah ya saka masa da alheri. Zan nan ba da tarihi kaɗan tukunna a matsayina na matashin matashin dattijo. Alaƙar PRP da NNPP zan nan faɗa kaɗan, ko kuma ɓangaren Kwankwasiya, ko kuma ci jagora. Shi kansa ainihi ɗan PRP ɗin ne, ɗan cikinta ne. Kuma ina ɗaya daga cikin wanda muka halarci gaisuwar jana'izar mahaifinsa da Profesa Sule Bello, shugaban jam'iyyar PRP na ƙasa baki ɗaya a nan wajen. Ku yara ne. PRP ita ce jam'iyya tilo wanda take magana a kan talaka. Masu waɗan cikinta ne, kuma akwai alaƙa cikakkiya tsakanin PRP da shi. Jagora shi kaɗai a Najeriya shi ne yake magana akan talaka. Wannan tana ɗaya daga cikin abubuwan da muka ajiye shi har da PRP ɗin mu to mu rungume saboda shi kaɗai ke magana PRP, ke magana talaka a Najeriya. Ɗan gidan Malam Aminu Kano ne. Cikakke ɗan halak malak ɗin PRP ne. Saboda haka ɗan PRP ya zama wajibi ya ba wa Dakta Rabiu Musa Kwankwaso mubaya'a da jinjina da girmamawa da wannan ita ce dalilin abin da isa muka taho muka kawo masa amanan mu ya riƙe mu a mu'amala mu'amalance. Muna cikin wannan tsari da izinin Allah, bi qudratillahi, bi izzatillahi, bi iznillahi, kuma za ka zama shugaban tarayyar Najeriya. Magana ɗaya ka tofa, ba abin da aka yi wa Arewa, kuma an san gaskiya ne, amma giri-giri yadda aka dinga gwara kan mutane. Ƙarshe dai fadar ƙasa ma ta ce eh, magana mara Rabiu Musa Kwankwaso zai faɗa ba gaskiya ne, saboda an rasa yadda za.
Allah ya bada ikon adalci da abubuwan da ke akwai. Allah ya baka wannan kujera, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu.
Ranka ya daɗe, taro kamar alama ya zo ƙarshe, illa a kira ka a
Idan fa ba ka turo zan ƙyale su shiga da sabgar su. To. To shi ke. Kuma can ba. Ala sun taro nan gurin ne dole sai an.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina yin muku barka da zuwa. Musamman shugabanni da duka magoya baya da suka zo daga wannan ƙananan hukumomi guda biyu, ƙaramar hukumar Ɗanbatta da kuma mutan Minjibir, da kuma shugabanni na PRP daga ƙananan hukumomi daban-daban a wannan jiha, duka ina yin muku barka da zuwa. Ina so in gode muku, musamman shugabanni waɗanda suke a tsaye kullum suna aiki ba dare ba rana. Duk da darajar da wannan tafiya, duk wannan darajar tafiyar da muke da ita a wannan jiha da ma Najeriya gaba ɗaya, na tabbata ba don ƙoƙarin shugabanni da suke ta ƙoƙarin samun kyakkyawar alaƙa da al'umma ba, wataƙila da irin wannan nasarori da muke samu, wataƙila da mu samu su. Ina so in taya waɗanda suka shigo cikin wannan tafiya murna, domin dama mun sani duk inda aka tafi, musamman a siyasa wacce ta sami dama ta samu harshe irin wannan tun daga 1999 zuwa yanzu, mu mun san dole masu aƙida ɗaya sai sun zo sun haɗu, domin ita ce kawai za ta sa mutum ya sami kwanciyar hankali da jin daɗi. Duk mutumin da ya samu kansa a cikin wani tsari wanda yake ba aƙidarsa ba ce, to ko shakka babu wannan mutum in ka ce yana kurkukun siyasa, to ka yi daidai. Alhamdulillah, yan kishin ƙasa ga su nan ko daga ina sai shigowa cikin wannan tafiya suke yi. Wannan aƙida tamu, muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu dama mu tsaya a kanta duk da irin wahalhalu da matsaloli da suke ciki.
Da kuma shugabannin tafi ƙasa har manya. Amma dai mun sani ita ce hanya wacce take in Allah ya yarda za ta ceci wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya kamar inda muka ganta a wannan jiha. Mutanen Lambata suna gode muku ƙwarai da gaske. Kun tsaya shekara da shekaru kuna ba da gudunmawa, kuna ba da haɗin kai a kan wannan aƙida ta mu ta Kwankwasiya, wanda mun yi sa'a dama kwandinanta ne ce, kwandinanta PRP, kuma ga PRP ma shugabanni sun zo wannan. Wannan zaɓe da ya wuce an samu matsala a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, kuma wannan matsala mun riga mun hango ta tun ma kafin a yi zaɓe. Lokacin da shi wannan yi mana takara ta House of Reps suka zo da kwamishina yanzu na harkar ilimi na jihar Kano. Sun zo lokacin da muke murna, kuma sun zo lokacin da muke da buƙatar shugabannin irin su shigo. Ko da suka zo muna murna, suka nemi cewar ya tsaya a wannan kujera ta House of Reps. Saboda kullum muna nazari na kowace ƙaramar hukuma, muna nazari na kowace mazaɓa na House of Reps, musamman zaɓe ya zo. Na kira shi a na gaya masa, muna so ka ba da House of Reps, amma wanda kake son ka bayar ɗin mun bincika mun ga akwai matsala. Na gaya wa kwamishina, ka je ka canza ka kawo mana kowaye. Ya ce shi suke so. Na gaya masa na ce akwai matsala. Na ce to shi kenan za mu yi nazari. Bayan ya tafi na sake sa aka kirawo shi. Na ce kwamishina, wannan takara za a samu matsala. Ka je ka kawo wani. Ya sake cewa a sa shi. Na ce to a sa shi, amma akwai matsala. Ina so nuna muku cewa na farko kan abubuwa da suke tafiya na harkar siyasa, muna da dama da yawa wacce muke jin me yake faruwa. Musamman wasu suna da farin jini, amma suka yi takara ɗaya, biyu, ba mamaki ta uku, ko kuskure daga wurin ɗan takara ko hassada daga wurin mutane, za a ga abubuwa sun canza. Duk wannan abubuwa mun yi nazarin su mun gani. Alhamdulillahi, an yi zaɓe a jihar Kano, mun samu gagarumar nasara. Duk da wannan zaɓen kamar yadda muka hango kafin ma a yi, an samu matsala. Amma yanzu abubuwan da muke gani a Ɗanbatta da jihar Kano, muna ganin Allah ya yarda muna fatan za ku ci gaba da tsayawa
Jajircewa, musamman ma ganin yadda aka samu shugabanni da yawa daga wannan ƙaramar hukuma, tun daga ƙaramar hukumar ita kanta har zuwa wanda ke tabbata tana da wakilci mai kwari, amma kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da inganta ƙarfin wannan tafiya domin a samu gagarumar nasara a zaɓuɓɓuka da za su taso nan gaba. Ina so in gode wa ɗan majalisa Honorable Aliyu Ruju, wanda ya wayar ya kawo mana abokan tafiyarmu. Muna wanda kamar yadda suka faɗa, wata kaddara ta shigar da su wasu wurare, bayan kuma tun farko dama kamata ya ce suna nan. Muna fatan wannan jinkiri ya zama mana na alheri ba gida, musamman muna murna ga shi dawo gida, za a ci gaba da aiki tare domin ci gaba a jihar Kano. Da yawa an yi maganar mutane ma da su ma da ana tare da su, wani dalili ya sa suka shiga wani layi. Ina so in sanar da ku cewa wannan tafiya kullum murna muke yi ya kasance al'ummar mu tana, kuma muna murna wani ko wasu su tsallaka layi su dawo gida, domin da mun ga waɗansu ma sun fi nutsuwa in suka dawo sun cewa wannan tafiya tana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka mu ƙofar mu kullum kwanan duniya a buɗe take ga dukkanin membobinmu da muke tare da su da ma sababbi wanda suke sha'awar wannan tafiya. Muna fatan kuma da kuka shigo za ku ci gaba da yin ƙoƙari na jawo waɗansu wanda za su zo a daɗa wannan tafiya da ƙarfi. Ƙarfin wannan tafiya a jihar Kano yana da matuƙar muhimmanci, domin irin addu'o'i da al'umma suke yi suna da kyau, amma kuma yana da kyau a tsaya a yi aiki, domin wataƙila a wannan zaɓe da zai taho, in Allah ya sai an samu ɗan Kano yana kan ballot paper wanda jama'a za su. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske. Muna kira ga dukkanin ƙananan hukumomi su ci gaba da yin alaƙa mai kyau a ci gaba da alaƙa mai kyau da dukkanin membobi da muke da su da kuma shugabanni na ƙananan hukumomi da sauran naɗaɗɗu da waɗanda suke riƙe da kujeru na zaɓe a ƙananan hukumomin da ma jihar Kano gaba ɗaya. Na gode da ba su.